Assalamu alaikum masu kallon mu. Sannun ku, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Dan Matasa. Shirin Dan Matasa shiri ne wanda yake shiga sako da lungu, yana zaƙulo mana matasa waɗanda suka yi gwagwarmaya kuma suka yi nasara. Shirin namu na yau ya samu damar gayyato mana Injiniya Al'amin Ibrahim Dan Fulani. Kada ku manta, kuna tare da ni Amina Musa Umar daga Jadawali TV Online. To, injiniya, sai ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Sunana Alamin Ibrahim Dan Fulani, mai shugaban kamfanin Ametech Company da suke gabatar da aikin solar, camera, electric fence, electric wiring, automation da abin da ya shafi networking, programming da duk abin da ya shafi wuta. So shine abin da muke yin aiki a kamfani na.
Masha Allah, injiniya, za mu shiga cikin shiri kai tsaye. Za mu so mu ji me ya jawo hankalinka ka fara wannan harka ta electric fields haka?
To, abin da ya jawo hankalina akan wannan harkar da ke magana akai, su gaskiya abu ne tun daga yarinta sosai. Saboda tun ina yaro na taso shagon da ake sayar da ainihin irin waɗannan kayayyaki, wato tun ina primary school ma a lokacin. Na dawo makaranta nakan je shagon, na je shagon time ɗin islamiyya yayi nakan je islamiyya, kuma bacin na dawo islamiyya kuma nakan je shagon saboda shagon a kusa da gidan mu yake. To shine abin da ya ja hankali na gaskiya har ya zama min jiki da jini gaskiya sosai, ya kai da ina sai da kayayyakin, ina sai da, har ya kai da ina da karanta wasu abubuwa a kai, har ya kai da na fara aikin.
Masha Allah. Injiniya, ina so in yanzu yadda kai ƙarfi cikin harkar nan ta solar, ɓangaren solar ma ya fi ƙarfi ko?
Eh, yes, ɓangaren solar ya fi ƙarfi saboda sakamakon mu a nan Katsina ba mu wayance akan automation ba. Mun yi wayance akan solar sai kyamara. Kyamara ma sai daga baya mutane suke sanya ta sosai.
Amma za ka ɗan buɗe mutane me automation ɗin nan yake nufi, saboda ka ce ban waye akan wannan harkan ba.
Eh, abin da ya sa mu ba mu wayance akan automation ba. Automation kamar wata harka ce wadda Bature ya kawo ta yin sauƙi ta wasu abubuwan da yawa. Baka buƙatar mai gadi. Na ɗaya kenan. A wurin aiki baka buƙatar ma'aikata da yawa. Aikin da ma'aikata guda 10 za su yi, in kana da automation a wurin, to aikin da mutum ɗaya zai iya yi.
Kar ka ce na cika tambayoyi da yawa. Shi automation ɗin robot ne ko menene?
Yes, za ka iya
Da har na ji kana magana yana rage ma'aikata, ba a buƙatar mai gadi.
Yawwa. Kamar yanzu in kana da wani wuri, bari dai mu dawo a gida, automation na gida, ana yin automation na kamfani, ana yin automation na gidaje, ana yin automation na shaguna. To amma yawanci an yawan yin automation a kamfaninnika da kuma gidaje. To bari mu yi magana akan na gidaje. Automation na gidaje, kamar yanzu gate ɗin gidanka da kuma windows na gidanka da kuma fankokin da ke gidanka da kuma ƙwayayen da suke gidanka da kuma talabishin ɗin da take gidanka da kuma fridge ɗin da yake gidanka za su iya dawowa a cikin wayanka gabaki ɗaya. A duk kuma faɗin inda kake za ka iya control ɗin wannan abu. Misali yanzu, let's say ina Lagos a yanzu haka, amma kuma ina da abu a cikin fridge ɗina wanda ban buƙata abin ya lalace kuma ban buƙata kuma abin ya samun sanyi. To zan iya riƙa kunna shi fridge ɗin da waya na kuma ina kashe shi ina kunna shi. Kuma shi ana haɗa mai wireless a jikin shi, sannan kuma ana haɗa shi ba tare da wireless ba, kamar in ba za ka yi nisa ba kana a cikin gida, to za ka iya ka riƙa kunna shi kana kashe. Kamar yanzu zan ce zan kunna wutan da ke kitchen, zan iya buɗe waya na in kunna wutan da ke cikin kitchen, globe ɗin kenan. In ina so in ɗaga labule na ɗaki, zan iya naɗa ta cikin in ɗage labule na ɗaki.
To shi wannan na ji kana irin wannan Technologies ɗin haka.
Fan da kuma TV. Yes, eh.
To amma inda da cikin waya ake, to ta ya abin ke faruwa? Kada kamar na cika tambaya, ina so in san automation ɗin ta ya jama'a za su fahimta.
Yes, ina buƙatar tambaya ne.
Kamar ni yanzu na fara fahimtar me kake nufi da automation, amma ta ya wa'innan abubuwan za su faru bayan electric ne abin da za a yi sanya a cikin socket ya kawo, za a yi amfani da shi a waya? Duk da dai ni dai ban taɓa jin fridge haka da sauransu.
So Shi wannan ɗin, shi automation ɗin yadda yake, wani box ne ake haɗawa wanda ake sauke, kamar za a yi program a wurin shi.
Wireless.
Program ɗin da za a yi, za a ɗauko app a sanya ma a wayanka, wani application wanda za a yi linking ɗin shi through wannan box ɗin da za a sanya ma. Jikin box ɗin Kamar a ce mai takwas ne, akwai mai takwas, mai huɗu, mai kaza, mai kaza. To ɗauki matsayin mai takwas ko kuma mu ɗauki mai huɗu sai mu yi aiki da shi. In muka ɗauki mai huɗu, za mu ce fankar falo ɗaya ta ɗauki ɗaya. Za a ce bulb ɗin falo ya ɗauki ɗaya. Za a ce socket na wanda kayan kallo suke ciki ya ɗauki ɗaya. Za mu ce fridge, socket ɗin fridge ya ɗauki ɗaya. To wayan da ke cikin socket ɗin bai kai ma socket ɗin fridge wuta, daga cikin wannan box ɗin da muka sanya zai fita. Kin gane? Shi ma ɗayan zai fita daga nan. Wutan gidanka kuma zai shiga cikin box ɗin. Shi kuma box ɗin shi ne zai raba ma wannan port ɗin guda huɗu. Su kuma wannan port ɗin guda huɗu, ɗaya TV, ɗaya fanka, ɗaya globe, ɗaya wane ne. Kin gane? To shi kuma wannan to app ɗin da muka sa, shi kuma app ɗin zai nuna maka cewa abubuwan da aka ɗora mai da hotonsu da komi. Zai gwada ma hoton fanka, hoton globe, hoton fridge, in ma AC ne, hoton AC, hoton mene ne. To ga ciki zaka ɗauko wayanka. Ga kayan kallo na continuity tashin zai iya kunna switching, sai ka danna shi, sai socket ɗin kawai zai kawo wuta. Sai kawai kayan kallon ka su kama, kawai su ci gaba da aiki. Idan fanka ce, kana nan zaka taɓa switching fanka ɗin daga cikin wayanka, ko fanka ɗin za ta fara rolling tana aiki. In fridge ne, kana taɓa zai ci gaba da aiki. Kuma sannan box ɗin za a iya haɗa mai wireless ta inda ko da kayan nisa ka bar gidanka za ka iya using da shi. Na gate kuma da muke magana na gate, shi kuma gate kamar yanzu baka buƙatar mai gadi. In za ka shiga gidanka, kana gab da shi za ka latsa remote ɗin, ko kuma ka tsaya daidai bakin gidan za ka latsa remote. Za a ajiye ma wani remote da za ka sa cikin motanka ko cikin aljihunka. Kana latsa remote ɗin, ko gate ɗinka zai buɗe. Za ka shiga ciki, kana shiga ciki za ka latsa kuma zai kulle.
Amma shi wannan na gate ɗin menene? Shi ma kamar wancan box ɗin ne?
Shi kuma box ɗin shi gabaki ɗaya yake hitowa.
Ok, tare da gate ɗin?
Tare da a ban da gate ɗin, kai gate ɗinka ne wannan na gida. Akwai mai buɗewa da rufewa ko kuma na turawa. Yawwa, misali a yanzu kamar ka je otal, akwai otal ɗin da in ka je ba buƙatar a ce an ajiye wani zai riƙa buɗe ma ƙofa za ka shiga da rufe ma. Kawai kana zuwa.
Automation ɗin ne, like sensor na mutane.
Yeah, automation. Yes, Yes. Kana zuwa kawai zai buɗe ka shiga ko kuma.
Fatan masu kallon mu sun fahimci me automation yake nufi. Dan a gurguje za mu tafi maudu'i na gaba saboda abubuwan na da yawa. Kamar Malam Aminu, kamar magana na CCTV camera. Za ka so kana so ka buɗe masu kallon mu shi ma CCTV camera kamar yadda ka buɗe wannan automation ɗin don kowa ya fahimta, saboda ka san yanzu abubuwa na zamani ya zo, technology suna ta ƙara ƙaruwa, kamar wannan automation ɗin mu ma sai muka ɗan aka yi mana highlighting abin.
Yeah. To kin san wani abu ko? Kin san ni duniya ina son a yi man tambaya, kuma duniya ina son in ba da ansa, domin ina so in tsaya in ba mutum ansa dalla dalla. Yasa ko a aiki in za ka kai injiniya guda biyu ko in za ka kai injiniya 10 a wajen aiki, to ina tabbatin cewa ni zai yi wahala a ce ba bani aikin nan ba. So duk aikin da za a bani sai na tsaya na faɗa ma mutum ƙa'idojin shi da kuma failure ɗin shi da kuma important ɗin shi. Sannan after wannan kuma zan gaya ma, zan buɗe ma shi a buɗe, kamar ka ɗauki masara ce a hannunka ka zuba ta a ƙasa ka buɗe ta, haka zan buɗe ma shi.
Masha Allah.
Sannan kuma zan buɗe masu kyamara ɗin da suke magana. Yawwa, ita CCTV kyamara ta kashi kashi daban-daban ne, ta kashi kashi daban-daban. Duk ɗaya ne, kyamara kyamara ce, amma akwai aikace-aikacen su yake da bambanci, clears ɗinsu da kuma kowace da inda ya kamata a sanya wannan da kuma inda ya kamata a sanya waccan da kuma inda ya kamata a sanya. Wani lokaci za ga wurin da ya kamata a sanya wata kyamara sai ga an sanya wata kyamara, sakamakon injiniyoyin da suka yi aiki wurin ba san kalar kyamarar da za a sanya masa, sakamakon kuma shi kuma wanda za a sanya kyamarar bai san kalar kyamarar da za a yi aiki da ita ba. Kawai dai maybe zai iya cewa ya sani ai wannan kyamara ce, ya ganta wani wuri, shi ma yana so a sanya mai ita. So ba haka ba ne ba, kowace kyamara tana da huruminta, sai dai injiniyan da zai ma aiki shine zai fayyace ma haka, ya gaya ma kowace kuma da aikinta kuma da huruminta.
To kamar irin hotels, masaukin baƙi kenan, wuraren kamar office, ma'aikatu, gidaje.
Kamar yanzu Yes. Shaguna.
Za mu so ka bambance mana wani irin kyamarori ya kamata a dinga sanya a irin wa'innan wuraren.
Yauwa, kan kamar yanzu hotel, kamar hotel ba no need a yi amfani da ƙaramar kyamara. In son samu ne a yi aiki da IP kyamara a hotel. So da hotel wuri ne wanda wani zai zo kuma maybe in ya tafi ƙila har abada ma ba zai ƙara dawowa garin ba, ya tafi kenan. Kuma wani case zai iya tasowa wanda ana buƙatar wannan mutumin. Kuma kyamara in kin lura yawanci ake ga hotunan da ake ɗorawa a saman media da sauransu, ake mutum ya aikata wani abu amma ba za a iya ganin fuskar shi, ainihin fuskar shi ba. To irin wannan kyamarorin ne suna da tsada, Amma kuma su ne kamata a riƙa aiki da su irin ma'aikatu da kuma asibitoci da kuma hotel hotel, saboda su za su gwada fuskar ka zahiri, suna da matuƙar clear. Sannan kamar a aiki da IP camera inda ni magana. Sannan kuma na biyu, a aiki da kamar otal ce, wurin parking space ɗinsu, babban parking space ɗinsu, in suna da dogon wani wuri sama, ya kamata su yi aiki da PTZ camera. To yanzu kamar irin kyamara da ne magana, irin su IP camera ɗin su ya kamata a aiki da su a hotel da kuma wurin wannan kamar babban wurin kasuwa haka, su ne kamata a aiki da su IP camera gaskiya, saboda suna da tsada amma kuma suna da matuƙar amfani, domin za su gane ma fuskar mutum daidai. Za ka turawa da irin da suke aiki. Mu dai ne nan Najeriya yawanci ba, kuma in kai da irin Lagos, Abuja, Kaduna, Kano ma yawanci sun yi aiki da IP camera. Mu dai nan Katsina ne ba cika aiki da ita sosai ba saboda tsadarta. Sannan kuma akwai wata kyamara da ake aiki da ita gida, ko kuma yawanci gida an yi aiki da ita, kamar misali irin wannan kyamara su. Yanzu irin wannan kyamara, kin ganta nan, tana da motion track jikinta. Idan mutum ya zo, ita da kanta za ta iya juyawa ta gano mutum, kuma sannan inda mutum ya tabi shi, in ƙasa ya tayi ƙasa, in sama ya mutum ya tayi sama. Sannan tana da hitila jikinta, in dare za ta kama hitila. Kuma sannan inda kira ta iya tura ma saƙon cewa akwai wani wanda ya shigo wurin. Na biyu kuma, wannan kyamara kin ganta nan.
Ita wannan a gida kaɗai za a iya saka ta?
Ana sa ta a ofis, a gida, sannan kuma a bakin gate ana iya sanya ta. Wannan kyamara kuma kin ganta ƴar ƙarama. Wannan ƙaramar kyamara tana da maɗaukar memory a tare da ita, tana ɗaukar caji kuma na kusan 3 hours a tare da ita. Za ka iya zuwa da ita wuri da kake tunanin wani abu, ka maƙala ta a wurin, ko a kicin, ko a wani wuri da kake tunanin ana aikata wani abu, za ka iya zuwa da ita ka kware ko ka liƙa ta wurin ka tafiyan ka.
Wannan secret camera kenan.
Secret camera kenan, yes. Kin ganta nan ƴar ƙarama da babban aiki kenan, kin ganta.
To ita ma tana da clear kamar sauran kyamarorin?
Eh, tana da clear ba laifi bakin gwargwado, amma ba kamar sauran wancan manyan kyamarorin ba, amma dai tana da clear. Clear da wannan za ta baka, ita ma wannan za ta iya baka ita.
To masu kallon mu, fatan dai kun fahimci menene automation CCTV camera. To masu kallon mu, injiniya da ya koro bayani, amma lokaci ya yi halin shi. A daidai nan za mu ɗaga aya, ku tare mu a shiri na gaba. A shiri na gaba, kada ku manta, za mu yi bayani akan sola da abubuwan da ta ƙunsa, tare da kuma wani electric wiring na zamani da ake yayi yanzu. To injiniya, sai kai sallama da masu kallon mu.
So assalamu alaikum masu kallon mu. To dukkanin wanda ke so ya tuntuɓe mu akan wani any problem da yake samu akan solar ɗin shi take saurin ƙarewa ko wani abu, ko kyamarar ɗin shi suna da matsala ne, ko yana buƙatar sa kyamara, ko kuma wani abu da ya shafi electric fence da sauransu, zai iya tuntuɓar mu a ofis ɗinmu da ke Ƙofar Ƙaura, Katsina, ko kuma ya tuntuɓe mu ta lambar waya 070 35 69 70 54,